Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanadin caca, kashi na huɗu. Duk daren duniya ta yanda na ga rana haka nake ganin dare, musamman ma idan na taimaki wani, ko kuma wani ya yi min abu ban rama ba. Na rasa me yasa nake haka. Shin kowa haka yake ko kuma ni kaɗai ne tawa halittar daban? Amma yau tunda na abin da ran nawa yake so, to da alama zan iya samun bacci. Sai da na ji motar ta tsaya sannan na tashi zaune. Dama bacci nake so na yayin da wayancan yaran ba za su takura min ba. Haka ma inna a gida. Tunda na kwana a wajen sai na yi ta bacci, babu wani shedul a kaina. Suna buɗe bayan mota na nufi ɗakin da nake zama idan na biyo su. Babu wanda ya fi ƙarfin doka in ji su da faɗa. To gashi na kawo kaina a mun hukunci. Magana DSP na je na yi wa wani ɗan sanda da muke tafiya tare da shi. Su ma yi abinsu su gama. Daga ƙungiyar BC wato Black Cobra sun dawo gobe da yarjejeniya ta shiga ƙungiyarsu, to ba za su sake gani na ba ma. Na san zuwa lokacin na fi ƙarfin wannan kurkukun nasu. Duk da yanzu ma zancen manyan gari ne yasa nake biyo su. Amma wannan shine na ƙarshe, shi yasa ma na zo na yi wa wajen bankwana. Kai ƙofar, wannan abin da ake yi masa ya ƙare daga yau. Ku kai shi sel ɗin da ake saka masu laifi irin nasa, sannan gobe a miƙa shi ga kotu. Dan ƴan uwan waɗanda ya soka wuƙa su ne suka kawo ƙara, kuma sun ce kotu za su kai ƙarar. Da na yi niyyar na kalle shi na wuce, sai dai kuma zuciyata ba za ta iya ba, in ba gargaɗi ne masa ba to ba zan iya baccin da nake marmarin yi ɗin ba. Dawowa ne da baya har zuwa inda yake tsaye, da wani tulelen ciki a rigarsa. An ɗiɗɗibga haram a ciki ya nuna alama. DSP Sambo, in kana cin ƙasa ka kiyaye ta shure. Babu ruwana da wata ƙara da za su kai. Abu ne ya haɗa ni da shi, shi yasa ne masa hukunci. Da kun san abin da yake muku a garin nan ma da godiya za ku yi min. Sannan da kake wani tada ƙayar baya na san biyan ka kuɗi suka yi ko? In mutum kuma ya samu kuɗi iyalansa yake tunkara da shi. To idan kana so su ci kuɗin cikin lumana, ƙaramin yaron ne ya dinga zuwa makaranta da ƙafafunsa. Sannan wannan ta gidan kar ta haihu lokacin ta bai yi ba. Shi da na soke shi ya rayu. Bari mu ga ita idan muka yi mata tiyata cikin ta za ta rayu? Cikin sigar jan kunne na ƙarasa masa magana ina jaddada masa gargaɗin nawa da idanuna. Ai kuwa hakan ya yi aiki, dan lokaci ɗaya gumin tashin hankali ya lulluɓe jikinsa sharkaf. Ban sake bi ta kansa ba na nufi ɗakin da nake sauka idan na zo, har ƙofar ɗin ya buɗe min ƙofa. Ai wannan mutumin dan ba su san sharrinsa ba ne da kuma makircin da ya haɗa min har ma da garin baki ɗaya. Da na kashe shi ma da sai hakan ya fi min daɗi. Wawaye, da a zatansa har da ni a lalatacciyar satar da aka yi musu. Sun raina aiki na ma da alama. Mutum ya sata a garin nan ko ya kwashi tsiya. Inda ma kaji ne ko akuya idan aka ce gashi da sauƙi, amma kuɗi kan ba su da wannan arzikin. Yana na kwance akan katifar ɗakin habbaci ya ɗauke ni. Tarin bola ce tari guda kamar za ta taɓo sama. Da alama duk faɗin garin a nan suke tara tarkacen shararsu. A can cikin bola sai ka kula sosai sannan zaka hango motsin mutane, ledoji sun lulluɓe su. Suna nan kwance yanzu ba su tashi daga suma ko baccin wahala ba. Malam Audu ne ya fara buɗe idonsa tare da buɗe ledar da take kansa. Wa ya sani ma ko ta kashi ce. Tashi ya da ƙyar ya zauna yana nishi saboda tsamin da jikinsa ya yi. Gabas ya kalla kana ya mai da ganinsa yamma. Me kuma suke yi a tsakiyar bola da ranar Allah? Zaro ido ya lokacin da ya tuno izaya da suka sha ajiya a gidan da suke aiki. Gefen sai ya kalla inda gaji ke kwance shame-shame akan wasu tsummokara sai ka ce mahaukaciya. Kokartawa ya kai hannunsa ya kwaɗa mata duka a kunkumanta. Ai kuwa ta saki azababban ihu tana wangale baki. Wayyo! Wayyo kunkumi na ku taimake ni! Jama'a zai cire! Ki dalla tashi mu bar wajen nan idan za mu iya tashi. Wayancan dangin Fir'aunan bayan gari suka kawo mu cikin bola. Bola kuma wace iri? Ita ma ta yunkura tana kallon tsummokaran da take kai. Motsin Atika da suka ji a gefen sai saka su waiwayawa. Gaji kuma ta fasa faɗin abin da ya zo bakinta. Kuka take tana kururuwa kamar a cikin bacci, da alama abin da ya faru jiya ne yake dawo mata. Jijjiga ta Gaji ta yi cikin baƙin ciki, don koma me ya faru ita ta janyo musu. Da yanzu sun gama aikace-aikacen gidan suna karyawa da lafiyayyen abinci. Shegiyar yarinya mai duwawun bin maza. Ai gashi na abin da kika janyo mana. In san sa kike yi tun farko da ki faɗa min mana a sansar ƙwallon da za a yi. Amma daga kiyar uban naki da yake garori ne ga kuje manaye kun ga kuɗi. Sai karɓa kawai kuke yi ba kwa tunanin me zai faru. Ban tashi sanin me yake faruwa ba sai ranar da zan sha duka tukunna. Sai ku tashi mu tafi ai. Wash. Shiru tai tana jujjuya kunkumanta. Dan dama sojan a kunkumanta ya fi sambaɗa kulkinsa. Hararan Malam Audu tai da ya mata sannu. Yunƙurawa tai ta tashi. Kana ta tashi sauran yaran da suke baccin sa hankali kwance. Yanzu sun tashi a wajen, tafiya suka fara yi zuwa tasha. Kowa sai koma ɗaiwa yake yi yana tafiya kamar horon cikin fim ɗin mayu. Duk inda suka wuce kallonsa ake yi, amma ko a jikinsu, tsamin da ƙasusuwansu suke yi ma ya ishe su. Sa'ad da suka inda aka zubar da su ba shi da nisa da tasha. Sai dai kuma ba a nan gizo yake sakar ba, kuɗin motar koma garinsa shine aiki. Tun safe suke tashar har yamma.
Ganin ba za su samu mota ba yasa suka samu wani waje a tasha suka zauna. Hayam hayam kowa sai baza hamma yake yi kamar zai ci babu, idan su yayi zuru. Yanzu kana gani za mu mutu ba za ka samu mana abincin da za mu ci ba? Huhu lahu kawai. Wani Gaji, me yasa tunda kika tashi a cikin bolan nan kike sauke wa tijara ki ne? Ya ishe ki fa haka, wallahi zan sake mangare ki, ba ruwana da ciwukan da suke jikinki. He he he. To ko sun da ki kwakwalwarka ne kake tunanin zaka iya duka na iye? Kalle kafa, kai ma a daddoken kake, ba wai iya ni kadai ba. ‘'Yan kafafun kama da ƙyar kake iya ɗaga su sai ka ce wani lagwani. Kaf dangin ku haka suke, sai ka ce wasu ‘'ya'yan kwainuka. Zama da kai ya sa ‘'ya'yana haka suke, kafafunsu kaman kara, ciki kuwa kamar randa. Ni ba abin da zage su ba, kai kanka haka kake. Shi yasa nake mamakin ya aka yi Goje yake da kira da ƙarfi. Ubansa da uwarsa ba haka suke ba. Har addu'a nake ko ‘'ya'yana za su yo shi. Na huta da aikin kashin su da yawa. Yaro in ka haife shi ba zai yi tafiya ba sai ya shekara 3 tukunna. Wani abin ma dan Allah ga ciki shiru haka. Dan Allah ku bar faɗan nan sai mun je gida, kowa sai kallon mu yake yi. Kaman ta yi wa dutse magana ko kallon ta basi ba. Wata harara Malam Audu yake yi wa Gaji kamar irinsa zai fito. Dan ya ji zafin wannan wankin babban bargo da ta yi masa a tasha. Ke yanzu ma har zaki ce da na sanin aure na kike yi? Daɗinta su gidanmu ba mayu ba ne, kuma ba sa tanɗe kurwan mutane. Kowa ya yi wa wannan uban naki da ko tsuntsu ne ya gifta ta saman gidanku sai ya tanɗe kurwarsa. Banda ma kaddara da ta haɗa ni da ke, kaf abokaina da ƴan uwana babu wanda ya na'am da aure na da ke. Ni ma kaina ban sani ba ko tanɗe ni kikai. Cabɗi, idan ina mai tarma na rasa wa zan tanɗe sai kurwarka? Ko ban tanɗe ta ba ma a tanɗe take. Dan kai dai kam daga ganin ka haka ma kurwarka take. Tashi Atika ta bar wajen, kowa sai kallon su yake yi amma babu ruwan su. Ina za ta kai wannan abin kunyar? Wai da ma haka auren yake ne? Kowa na ganin hanjin kowa? Shi yasa fa ta tsana auren ma ita a rayuwarta. Ta fi so a hole kawai, in holewa ta zo a wuce gurin. Tana cikin tunani ne ta ji murya wani ɗan garin su. Jiyowa ta suka haɗa ido da Tasi'u. Shi ma da ya ce yana son ta kayan gwari yake kawowa daga garin su zuwa nan. Dama sana'arsa kenan. La, Tasi'u kai ne? Eh, ni ne Atika. Me kike yi a wajen nan ga jikinki da ciwo? Inda inda ta fara na ƙaryar da za ta yi masa, can kuma sai wani abu ya faɗo mata a rai. Dama gida za mu tafi, shine jiya barayi suka shiga mana gida. Bayan sun kwashe komai kuma suka yi mana duka. Inna lillahi, garin ya haka? Ina su malam ɗin suke? Dama tafiya gida zan yi, ko za ku zo mu tafi kawai? Sai dai za mu yi dare a hanya saboda motar tawa ba ta da gudu. Ba komai, hakan ma mun gode, bari na kira su to. Wajen iyayenta ta koma, zuwa yanzu sun daina faɗan kowa ya karye da kai yana nishi na wahala da yunwa. Lokacin da ta faɗa musu yadda suka yi da Tasi'u, ba ƙaramin murna suka yi ba. Biredi ya siya musu da zobo irin na ɗaurawa ɗin nan, ganin sun fita daga hayyacinsu. Kamar almajirai haka suke turawa a cikinsu, kowa so yake yi maganin yunwarsa. Banda ruwan albarka babu abin da suke masa. Kaman ba su ne suka ci masa mutunci ba lokacin da yake neman auren Atika. A ganinsa shi ba sa'anta ba ne, yanzu gashi nan babu kunya suke masa godiya da ya taimake su. Dab da magarba suka kamo hanyar garin nasu, tunda suka tafi wata 6 sai yau suka komo. Dama an ce in daɗi bai kawo ka ba, to wuya za ta kawo ka. Shiru suka yi a cikin bodin motar a tsakiyar kayan miyan da bai siyar ba, sai wulla ido suke yi. Ga motar ba ta da gudu ko kaɗan, ko yaushe za su isa oho. Kama a sama suka ji muryar Tasi'un yana tashin su, abun kunya sun yi bacci duk sun yi rugurugu da tumatir ɗinsa. Wani abin ma har da attaruhu da tattasai ga su da ɗanyen ciwo a jiki. Banda mutsu-mutsu da nishin azaba ba abin da suke yi. Motar ba wani tudu ne da ita ba, amma sai da suka yi da gaske kafin suka iya fitowa. Ko tsayawa yi masa kyakkyawar godiya ba su yi ba, suka shige gida, dan ba sa cikin hankalinsu. Lokacin alfijir ya keto, ana shirin fara kiran asalatu. Inna Mera ta fito da butar ta za ta shiga ban ɗaki sai ganin mutane ta sun shigo gidan. Salati ta fara jikinta ya fara karkarwa, dan ta yi zaton gamo ta yi. Sai kuma ta kula ashe su Gaji ne. Gaji kuma? Ta faɗa cike da mamaki. Butar hannunta ta ajiye tana kallon su. Su ne kuma da gaske? Ta yi wa kanta wannan tambayar. Gaji ku ne da asuban nan haka? Me faru kuka yi wujiga-wujiga haka? Buɗe baki tai za ta yi magana, ‘yarta ƙarama ta riga ta, tunda su ba ciwo a jikinsu. Yaya ce ta yi soyayya da Alhaji, shi ne wasu sojoji suka yi wasu baba duka suka jefar ma a bola. Kunya ce ta kama su kamar za su nutse a wajen. Sauran wayan cewa Inna Mera ta yi, musamman ganin yadda Gaji ke kallon ‘yar ta Farida kamar za ta cinye ta ɗanye. Oh, Allah ya tsare gaba. Yanzu ku zo ku zauna, bari na fito daga ban ɗaki na haɗa muku ruwan wanka ku mammatsa jikinku. Gaji ta cije baki. So take ta yi magana amma tana tsoron kai Inna Mera ta hana su ruwan kamar yadda ta yi niyya. Kafin gari ya waye da sun wanke jikinsu sun canza kaya, wanda Inna Mera ta ɗauko musu a sashen su. Don ko ɗakin ta bari ba tun asubar, bare su taka cikin gidan su ga me ya sauya.
A daren ta yi musu abinci mai sauƙi suka ci, hankalinsu ya dawo kansu. Da safe kuma da masu shago suka buɗe ta siyo musu ibuprofen. Gaji ce ta fito daga ɗakin tana kallon gidan, babu abin da ya sauya a cikinsa. Sai ma fes da yi kaman ba shine sansanin shirgi ba lokacin da suna nan. Ƙofarsa ta nufa don ta ga me ya sauya, tun kafin ta ƙarasa ta jiyo kukan saniya. Abin ne ya bata mamaki, saniya kuma a ƙofar su? Ta yi tiris, ganin kewayen ƙofar ta cike da abincin saniyar da kuma kashinta, wajen sai ka ce kewayen dabbobi. Ta cije baki tare da kiran sunan Goje da ƙarfi a ƙasan makoshinta.
Goje!
Na'am, ta ji ya amsa a bayanta. Wani dum ƙirjinta ya doka saboda firgici, dan bata yi tsammanin yana gidan ba kuma ya ji ta. Ta faɗa ne kawai yadda zuciyarta ta fara tafasa. Me kike kwala min wannan kiran kamar zaki ƙara min da daga dawowarki? Eh? Diriri cewa tai tana inda inda. In a lokacin baya ne za ta iya maida masa magana, amma yanzu gani tai ga baki ɗaya ya canza mata. Jikinsa ya sake murɗewa. Gashin bakinsa sun sake tsayi. Ga wani uban taban yankan wuƙa a damtsansa na dama. Ji tai kamar wani jaki yana tunkaro ta. Dama ba komai ba ne. Kawai gani ne ka maida mana ƙofar kamar kewayen dabbobi daga tafiyar mu. To waye ce ku tafi ɗin? Sanda kuke nan na tashe ku na saka ta ne? Ina sai da kuka tafi yawon maula ku tukunna. Kun je kun saida musu hali sun koro ku rana tsaka. Mutane suna zaman zaman su za ku dame su. Ina nan ba inda zan je kuma ban canja ba. Duk wanda ya damu mutane ko ya nemi wata rigima sai na yanke masa wata gaba a jikinsa. Daga ke har mijin naki kuwa da tarin tsiyar ƴaƴanku. Murya Inna Mera ya ji. Hakan ne sa ya dakata da yi wa Inna Gaji ta tas da ke gabansa. Tana jin sa amma babu dama ta rama. Sai ya ce zai buge ta ko kuma ya saka ta a kewayen karnukansa. Kai Goje, kai ne fa baka da gaskiya a nan wajen. Saboda kai ka sa musu dabba a ƙofar su. Sannan kuma ta yi magana ka ce madi babukar ba? Ka je ka kunce saniyarka ka mai da ita inda take da, wato gefen ƙofar ka. Ni ban ga me za ka yi da saniya ba ma. Kyauta ta ce ta farko da na samu sanadin ƙarfina da ƙwazona. Idan na ganta tana tuna min da jarumi ne ni. Don haka babu inda zan kai ta, a nan za ta zauna a gidan nan. Tunda kin yi magana zan turo Ragaris ya ɗauke ta a wajen. Cikin tafiya da Izza ya nufi hanyar waje, wani bakin kare yana bin sa a baya. Sai bayan ya fice ne tukunna Gaji ta saki wani numfashin da take riƙe da shi tun ɗazu. Ni na manta ma da wannan basamudan yana gidan nan, gabaki ɗaya mutum sai murɗewa yake yi kamar wani dodo. Abin nan yana ci min tuwo a ƙwarya. Kaf cikin yarana babu wanda yake iya ɗaga plastic na ruwa saboda lalaci. Shi kalle shi har tanki ma zai iya ɗauka. Na rasa me kika yi masa yaro ya zama haka. Kai ma aida sai ka yi wa yaranka wa'incan masu kama da agwagin. Oh, Gaji, har yanzu kina nan da ɗabi'a ki ta zagin ‘'ya'yanki ko? Ko ma dai ya suke ai naki ne, kuma su Allah ya baki. Eh, zaki ce haka mana saboda naki jarumi ne. Nawa ‘'ya'yan kuma na san in kin shiga ɗaki dariya kike musu, kin gansu kaman buta. Kasa riƙe dariya Inna Mira ta yi, wanda hakan ya ƙara ƙullar da Gaji har ta zo wuya. Kin ga ya isa haka, ni ba zan biye miki ba. Ku jira ya zo ya ɗauke muku saniya ku gyara muhallinku ku koma. Me? Kashin saniya ta sana wata da watanni za mu gyara masa? Zancen banza ma kenan. Jakunan ku kuka mai da muke da shi ko kuwa? Yanda kuke da iko a gidan nan fa mu ma haka muke da iko da shi. Inna Mera ta jijjiga kai cike da takaici. Ta dawo ai, za a ci gaba daga inda aka tsaya. Ni na fara gajiya da mita ki Gaji. In sun ɗauke saniyarsa ku jira shi ya zo ya gyara muku wajen. Ku ce ya tattare kashin tunda saniyarsa ce ta yi. Yahu Gaji ta haɗiye mukut saboda ta san Inna Mera gatse ta yi mata, hakan ba zai taɓa faruwa ba. A zaune take a gaban wuta ta haɗa gumi sharkaf tana suya awara. Gaba ɗaya hankalinta yana wajen. Buƙatar ta gama soya ubanta ragon awarar da yake gabanta. Dama sana'a ta ce tun tale-tale, kowa ya santa da ita. Atika ce ta shigo ƙofar da sauri daga wajen Inna Mera take. Kana ganin yadda take zumuɗi ka san gulma ce take cin ranta. Gaji ta daga kai ta kalle ta tare da miƙa mata awarar wadda ta soya. Ungwadon Allah Atika, zuba wa Farida ta 200 ta kai wani a waje. Sannan ke ma ki zo ki kintsa ki tafi wajen tallanki. Kuma maza ki hanzarta kada a gama siyan na kowa a bar naki ya kwantai. Kin ce na yi miki da kwai na yi miki. Amma tun ɗazu sai ya da kai kike kin ki tafiya. Kai Gaji, zan tafi mana. Yaushe ma ranar ta yi ne wai? Wani abu fa na zo da shi nake so na faɗa miki. Wai ki ji ashe Goje aure zai yi? Ta tsaya da juya awara da take yi ta juyo tana kallon Atika. Alamu duk sun nuna bata yarda da abin da ta ce din ba. Ke ba na son ƙarya. Kaf garin nan wace ce za ta auri wannan dodon? In za ki ƙarya ma ki riƙa yin wace kunne za ta yarda da ita. Wallahi Gaje da gaske nake, kuma gobe ne ma ɗaurin auren. Gashi nan Inna Mera ta gyara ƙofar gojen? Kuma yanzu nan aka kawo mata saƙo. Kaya ne a ciki sababbi na mata ta siya wai na amarya ne. Ke ƴan nan, ‘'Yar gidan wani shashashan uban ne zai ba wa Goje auren ‘yarsa? Kalan ya danne ta sai ‘ya'yan hanjinta sun fito nan take. Ai baki ji ma abin da na ji ba jiya a wajen talla.
Har nuna min ita aka yi, ga ta kyakkyawa da ita. ‘Yar gidan mijinsu Innaran ma ce fa ƙawarki. Wai a wajen caca da suka yi da Goje ya cinye shi. Shine da bashi da kuɗi ya biya shi da ita. Sakin baki Gaje tai tana kallon Atika kamar ta samu TV. Duk yaushe haka ta faru a garin nan ni ban sani ba. Oh, bari na gama suya a waran nan, zan je gidan na ji komai ai. Ko kuma ki bari sai da daddare ba? Kin ga babu wanda zai san kin je. Ni labari na ji wai kawar Indo ce mata nan maƙotanmu. Wai ta gamu da kaddara. Mu ma da muke gida ɗaya da shi muke ganin ta kamo, balle ita mai zama da shi? Amma kuwa mai raba ta kyauta ba. Duk ana wannan zancen bata faɗa wa malam ba, saboda sun raina shi, ba sa ganin sa uba a wajen Goje ko? Bari kuwa ya dawo na faɗa masa yadda ake ciki, duk wacce za a yi ma a yi. Ta faɗa tana ci gaba da suyar. Sumaima a mahangar gani. A zaune nake ina tilawa Alƙur'ani, yau wace rana ban je talla ba. Tunda aka yi auren masu zuwa tallan ban taɓa fashi ba sai yau. Ban san na saba da zuwa tallan ba sai yau. Dan jin jikina nake yi wani iri tun safe, na rasa ma me zan yi a gidan. Abinci dama ba ni nake yi ba, su suke kayan su. Iya abincin siyarwa amma kawai nake yi, sai shara da kuma wanke-wanke wani lokacin. Saboda duk mai abinci burinta ta gama ta kwashe da yawa ita da 'ya'yanta. Wannan mummunar ɗabi'ar tasa ce ya sa na huta, ko kuma na ce na tsira daga yi musu girki. Bayan na gama karatu na yi shiru ina tunani. Ina son yin karatu mai zurfi, amma na san hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Musamman da muka taso a gidan da babu wanda ya damu da wani abu wai shi ilimi. Alamar takun sahun mutum na ji. Hakan ne sa na buɗe idona. Asiya ce a tsaye a kaina tana min kallon mara daraja. Wai ki zo in ji Ammu tana neman ki. Kawar da idona ne akan ta tare da cewa ki ce gani nan zuwa. Ba ta sake cewa komai ba ta bar wajen, na bi tafiyarta da kallo. Ban san lokacin da dariya ta kubce min ba. Tafiya take tana turo kunkumi baya, ƙirji kuma gaba, wanda yake kaman allo, babu komai a jikin. Don ko ƙirgar dangi bata fara ba tukunna. Na faɗa a raina ina faɗin. In kika yi haƙuri ma nono zai fito miki har sai ki rasa yadda zaki da shi in dai kin yi gado. Dan amma Allah ya mata arzikin nono har cinyarta suke taɓawa. Inda tana da ƙiba da za a yi mutanen nan ne waɗanda nonon su ya fi ɗansu girma idan suka haihu. Amma kasancewar rayuwar da ta tsinci kanta sai ya kasance ba su da girma sai tsayi. An ba ta sa riga ba sai su ta reto kamar igiya. Kunkumin ne dai da ƙyar ki samu don kaf 'ya'yan ɗakin ku a shafa suke ta baya. Kawar da wannan tunanin ne mara amfani na tashi zuwa wajen kiran da aka yi min. Yanzu kuwa na gama tunanin yadda take. Ina shiga ɗaki na tarar da ita da ɗaurin zani a kunkumi. Tana ta faman guga tsakar ɗaki don ba laifi tana da ya tsaftata. Shi yasa nake sallah a ɗakinta da rana hankali na kwance. Ammi gani, Asiya ta ce kina kira na. Dagowa ta kalle ni sai kuma ta ce, "Eh, haka ne. Zauna bari na gama wannan goge-gogen tukunna. Ai takaicin nan ya ishe ni. A ce baka da ƙaramin yaro amma kullum kana cikin goge-gogen fitsarin yaran wasu can?" Ban tofa komai ba cikin sababin da take yi. Sai zama kawai da na ina jiranta kamar yadda ta ce. Bayan ta gama wata leda ta miƙo min baka da kaya a ciki. Mamaki ya cika ni. Ban yi ƙasa a gwiwa ba na tambaye ta. Amma wannan kuma na menene? Mera ce ta kawo ɗazu wai kayanki ne. Mera kuma, innar Goje. Ta yi saurin katse ni. Dan ta san ko na yi nazari akan sunan ba zan gano ta ba. Saurin ajiye kayan ne kamar wanda suka ƙona ni, kuma haka ne ƙona ni suka yi a zuciyata. Hannu na ɗora akan ƙirjina ina ƙoƙarin hana zuciyata fitowa daga cikin ƙirjin nawa. Dan na ga kamar hakan take ƙoƙarin yi. Sumaima, ya kamata a ce zuwa yanzu kin fara kwantar da hankalinki. Dan razanar da kike yi ko shiga kunci ba shi zai sa a fasa ba. Ko da an fasa kai ki gidan Goje to babanku ba zai biya kuɗin da yake bin sa ba. Kar ki manta idan akwai kuɗin Goje a wajenka to duk bayan wani lokaci karuwa yake yi har sai sanda ka biya shi. In kuwa ka ki biyan sa to ranka yake ɗauka a matsayin kuɗin sa. Kin ga kuwa idan dai aka fasa auren nan to sai dai ya ɗauki ransa kenan a matsayin kuɗin sa. Shin zaki iya zuba ido a kashe mahaifinki alhalin kina da halin taimakon sa? Shiru ne ina sauraron ta. Zancenta gaskiya ne duk wanda ina jiyo son kai a cikinsa. Da yadda ce za a kai gidan Gojen ba za ta bari ba. Sai dai uban kowa ya mutu a gidan. Amma da yake ni ce jiyan da take zaro min bayani dalla-dalla saboda na amince. Kuma ta fi kowa sani idan na shiga gidan nan ba zan fito da rai ba a hannunsa. Sai dai kuma ya zan yi? Dama kullum amfani ake yi da sanyin raina da kuma karayar zuciyata. Gashi kuma bugu da ƙari bani da wanda zai tsaya min a wannan cutar da ake shirin yi min. Kamar yadda ta faɗa ne, ba zan iya guduwa ba a kashe mahaifina. Duk da baya wani yi min abin da uba yake yi wa ‘ya'yansa. Amma shi ɗin mahaifina ne kuma ba zai tashi daga wannan matsayin ba har abada. Gashi kuma shi kaɗai ya rage min a duniya. Ban san ‘yan uwan mahaifiyata ba ko ɗaya. Dama a yawon cirani ya auro ta. Bayan ya yi mata ƙarya kala-kala ta yadda ta biyo shi garinsu. Duk da ta ga ba haka ba ne amma sai ta zauna da shi.
Sai dai hakan bai isa ba sai da matansa suka kashe ta, wannan zaluncin har ina. Kuka ne ya kubce min wanda Amma take ganin na auren Goje ne, amma ba hakan ba ne. Abubuwan da suka yi min yawa na shekara da shekaru ne nake son rage zafinsu da kukan. Bata rarrashe ni ba, bata kuma hana ni ba. Sai ma tashi da ta bani waje tana yi min kallon tausayi. Ba zan ga laifinta ba dan ta yi min iya bakin ƙoƙarinta a matsayinta na mariƙiyata. Kuma ina yaba mata, ba zan taɓa mantawa da halaccinta ba har abada. Ko ma me zan ji ta yi min a baya, matsayinta da nake gani na mahaifiya ba zai taɓa bacewa daga kan idona ba. Kayan na ɗauka cikin sanyin jiki na nufi ɗakinmu, wanda zuwa gobe zan bashi na tafi wata rayuwar. Ban taɓa kawo kaina barin gidan nan a wannan lokacin ba. Dududu ba a yi sati da zancen fara auren nawa ba. Gashi gobe ne za a ɗaura shi. Rayuwa kenan, mutum yana nasa Allah na nashi. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.